Masu kallo da sauraro, ni ne dai naku Salisu S. Fulani, kuma mu ne muke gabatar muku da sabon shirinmu mai suna Mu Shakata.
Haka yake, za ku iya samun mu a manhajar mu ta YouTube, wato a tashar mu ta Mashakata TV.
Mu shakata, ni ma kuma zan shakata. Masu kallo, a wannan karan, ko kuma in ce a wannan makon, mun zo muku da wani sabon abun mamaki, inda muke tare da wani babban baƙo wanda a matsayin shi na jami'an tsaro, wato DSS, ya sa hannu ya falla wa wata jaruma mari.
Kai?
Ba baki aka mara ba.
Oh.
Na ce an mari wata jaruma a wani shiri. To masu kallo, a daidai wannan lokaci da mu da ku sai mu garzaya mu ga da wa muke tare a wannan makon. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To, za mu so mu ji cikakken sunanka.
Da farko dai sunana Ahmad Turaki, ake kira da ni Ahmad Turaki Kaka.
Madalla. Akwai shiri da ake yi na Labarina wanda mun ga ka shigo a fusace, ka tambayi wace ce Jamila, ka zabga mata mari. Dama an taɓa yin aikin ɗan sanda ne ko kawai acting ne?
Wato abu ne da Hausawa sukan ce wai ko a ce mai koyo mai baba da hali ake cewa. To a taƙaice dai gaskiya ba komai, ban taɓa ma ni ganin ya ake ɗaukar aikin ɗan sanda ba. Gaskiya kawai na tsinci kaina ne a fim an ce in fito ɗan sanda. Kuma kullum ana gaya mana cewar kawai idan an ce kaza kawai sai ka shiga character ɗin. So haka nan take da aka ce kawai jami'in tsaro ne ni, kawai da tambayi wani iri, aka ce ɗan sanda ne gogagge wanda ya iya bincike da sauransu, duk dai abin da aka faɗa. Kawai sai na fara hararo wannan matsayin, sai na ga eh to gaskiya zan iya shiga, don haka sai na shiga wannan character.
Ka zo a fusace, wato ga alama cewa ka tabbatar da laifin da aka yi kuma kake neman ita wannan yarinya Jamila. Shi darakta ne ya koya maka yadda za ka yi shigo a fusacen da yadda kake ce za ka fasa mata kwanya da bindiga?
To, abin da yake na gaskiya shine a shi kansa darakta ya yi matuƙar farin ciki da faɗuwa ta a wannan yanayi da yadda yake expecting ɗin, kusan ba ma na ma haura ina ganin yadda yake tunani din. Kawai saboda na kalli irin yadda aka gabatar da ni tun farkon shirin fim ɗin, yadda na faɗo a wani matsayi da cewa ni gogaggen ɗan sanda ne, an ɗauko ni musamman daga command na Kano saboda ƙwarewa ta ta aiki. Aka faɗi labarin fita ta ƙasashen duniya da na je na yi kwasa-kwasai akan wannan aiki, surveillance da kuma cyber da sauran abubuwa. To bayan duk na tattara bayanai, na gano duk irin duk wannan makirce-makirce da aka yi a labarin, Jamila ce ta yi. To kuma ake so in zo in kama ta, kuma in kama ta a wani yanayi da zai nuna ɗan kallo cewar tabbas akwai ƙwarewa ta da kuma nuna nema damuwa da wannan laifin da aka yi. So wannan gaskiya da aka gaya min kawai ga lines ɗina, abin da ake so in faɗa, kuma ga a yanda ake so. To ni ma sai na tunani ce to in an ce an tashi kama mai laifi mai irin wannan halayyar, ya 'yan sanda suke? So na kan gansu suna yin haka, da haka shine kawai sai na faɗo ni ma a hakan, kuma na bada abin a yanda kuka gan shi.
Ya alaƙar ka take da mutane a gari da kai wannan role na mari da kuma fito da bindiga da rashin jin tausayi da shauransu?
Wato wani abu da yake bani mamaki da mutane a gari, wallahi yake ban sha'awa da burgewa, shine yanda mutane kacokan suka ɗauki zuciyarsu da tunaninsu suka cusa a fim ɗin, suka mai da shi gaske. Duk abin da suke kallo na a matsayin gaske. Ina kan hanya wata ran zan tafi Abuja, ina tsayawa wajen da ake sallah, kawai na kai tsaye sai ce, "Officer, an gama aiki, za a wuce ko?" Sai na ɗauka wasa yake. Daga baya sai da jaddada wancan shi kawai ɗan sanda ya ɗauke ni. Mun je Abuja, akwai wani aboki nawa Ali Nasiru, mun tafi da shi da mai gidan mu wani Honorable Adamu na Jos. Mun shiga na post headquarter. A to can ma yana shiga, kawai sai na ga wani ɗan sanda sai wansa. Na ce, "Moni kuma a nan?" Na kalli abin ma sai ya ɗaure min kai. Sai ya daɗa wani ma ya daɗe min haka dai irin, sai nake ta mamaki. A sai wata 'yan sanda nan take sai ta ce mun, "Kai ofisa, ashe kai ka je kai acting a kuma fim kaza kaza." Na ce, "Ranke, ni ba ɗan sanda ba ne, ni ba na zo nan gurin ku ne ma rakiya."
Ni ban taɓa ma yin. Ta ce a da gaske? Na ce wallahi ni ba ɗan sanda ba. So a gari gaskiya mutane kawai sai ka ga mutum ya tare ka ya ce, "Kai, amma fa ka burge ni marin nan da kai." Ha, to ya na burge ka mari da na yi, ya aka yi ne marin, menene, ya marin yake? To ni kaina na ɗaure abin yana ɗaure mun kai. So irin response ɗin da nake ba mutane, in ce musu labari ne, amma still su dai suna gamsuwa da abin. So wala Allah irin ɗin laifin da ita Jamila ta ina jin a labarin shi yasa mutane suke cikin farin ciki da kalmar marin da kuma inda na zo lokaci guda na kama ta da kuma tabbatar da laifukan da nake ganin alamun sun yi, kuma na miƙa ta ga hannun kotu.
Yanzu jarumai suna ta ƙoƙari wajen su ga cewa sun tsira sa'a. Gashi kuma za a yi bikin fina-finan Kannywood irinsa na farko a intanet. Ya kake ganin wannan takarar jarumai za ta kasance?
To, ni dai kasancewar so duka so ne aka ce Bahaushe ya ce ai son kai yafi. Da son samu ne sai in ce ina ma ni ne zan ci wannan gasa. Kuma jarumai yan uwana na sani sarai kowa yana nan yana ta iya ƙoƙarin sa ga da menene zai samu. Na san dai insha Allahu mutane ne za su voting da kuma shi alƙalin na san ƙwararre ne, gogagge ne a sanin irin
To, mun gode. To amma a kafin mu sallama ya kamata ka gaya masu kallo da saurari cikakken sunanka maimakon a wancan DSS.
To, da can sun san ni a barista, inda ma za su tabbatar kenan.
Sunanka na yanzu.
Eh, kuma na zo na faɗo na zama a DSS ɗin sai na zama DSP Najib. Can kuma barista Kamaluddin. Amma a zahiri kuma in na kauce wa kyamara sai kuma in fito a cikakken suna na Ahmad ɗan gidan Alhaji Turaki, ko wanda ake wa laƙabi da Kaka.
Muna godiya a ɗan sanda amma na wasa.
Na gode.
Gaskiya abin ya ban mamaki. To ashe ma dai ba marin gaske ba.
Gaskiya.
Eh, amma fa ta mari gaskiya Jamila ta
Ta mari gaskiya.
Masu kallo kuma na san kun gamsu da cewa Jamila ta sha mari. Kuma zan iya cewa kamar yadda marin Jamila ya yawo a wannan shirin, kuma gashi dai kusan ta yi abubuwa da dama, amma nan da nan an zo an taka mata birki.
Gaskiya.
A madadin wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku masu kallo a daidai wannan lokaci kuma a wannan mako, muke so mu ban kwana da ku. Duk da yawa cewa suka yi dama laifin daɗi ƙarewa. A muni a ina da wata tambaya.
Sai dai kuma-
Eh, ina jin ki amma.
Dama zan yi musu tuni ne. Kar su manta su je tashar mu ta Mashakata TV. Su danna mana subscribe sannan su danna ƙararrawa domin samun wannan shirin da zarar an ɗora.
Kuma shirin zai ci gaba da zuwa duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare a dai tashar mu ta Mashakata. Ina da tambaya da nake so ne miki.
To.
Mu dai a Kano mun san akwai Momee Gombe. Kwatsam kuma sai ke ma gashi kin fito ana ce miki Momi Momi, to ke Momi ina ce ke?
Momi Nijar ce ni.
Momi Nijar? To Nijar ina?
A Niamey.
To in dai da gaske ne, da ni da masu kallo muna so mu tabbatar da cewa Momi Nijar Momi Niamey ce. A mana Faransanci.
To bari in gaisa da su.
Yawa.
Mes chers frères et sœurs, j'espère que vous allez bien.
To me kenan?
Ina nufin ‘yan uwana mata da maza. Ina fatan suna lafiya.
To masha Allah, masu kallo a daidai wannan lokacin muke ce muku ma assalamu.